Assalamu alaikum, Cin Amana kashi na uku. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Filin casu ya shiga ya riƙo ƙugunta, daga baya yana jujjuya ta, ta san mutum ɗaya ne zai iya mata irin hakan, kuma ta gargaɗe shi ya fi sau ba adadi. Neman zare hannunsa daga jikinta take, amma ta kasa saboda ba ƙaramin riƙo ya mata ba. Cewa ta yi da niyyar yi masa magana, ya saƙalo ƙugunta da hannu ta baya, ya riƙe hannunta da ɗaya yana jujjuyawa, yana sakar mata wani irin murmushin mugunta na babu yadda zaki da ni yarinya. Janyo ta ya jikinsa ya yi yana rungume ta yayin da gurinsa ya ɗau wurin ya ɗau sowa. In ba Samir ba, wa zai gigin koda taɓa farcen shalelanta? Takaici da baƙin ciki ne ya sa idanuwanta cike da ruwan hawaye har suka fara zuba. Ƙoƙarin haɗe bakin su yake, Allah ya basa sa'ar gantsara masa cizo a wuya. Ba shiri yayi saurin sakinta yayin da ta nufi gurin da bottle ɗin winning yake. Ta bincike murfin, ta ɗaga sama ta fara yi mata shan hauka. Yana tsaye yana kallon ta yana murmushi bayan ya dawo daga azabar zafin cizon da ya tafi. Sai da ta sha kusan rabi kana ta rufe kwalbar daga bakinta. Ji ta kanta ya fara wani irin yamutsawa kafin ta fara ganin biyu ta tafi lugu za ta zube a ƙasa. Da hanzari Samir ya taho zai taro ta, yana mai jin daɗi a ransa. Yau burinsa na shekaru masu yawa zai cika. Amma kash, kafin ya ƙarasa gare ta ya ji ya zabga uban tuntuɓe da wani abu mai auni bai yi auni ba, kawai ya ji shi ya zube a ƙasa, hancinsa da bakinsa ya daku da ƙasa. Wata razananniyar azaba ce ta ratsa ta ƙwaƙwalwarsa, abinda namiji haka ya jure wannan azabar. Ya ɗago ya ga wani hali Fanan take, amma wayan babu ita a gurin, babu alamata. Da hanzari ya miƙe, mutanen gurin suna masa sannan, amma tambayar su yake, "Ina Fanan?" Babu wanda ya ga abin da ya faru da ita saboda duk hankalinsu ya yi kan Samir ɗin da zai faɗi. Wasu kuma suna can harkar gabansu kawai suke, hakan yasa kowanne yake kowa bai ganta ba. Da hanzari ya fice zuwa harabar motocin, wayan nan ma babu motarsa, babu motarta. Abin ne ya yi mugun ɗaure masa kai. To ta yaya hakan ta faru? Wannan ita ce tambayar da take kai kawo daga kwakwalwarsa. Gurin straight ya rasa ma shi me yake damunsa. Ya kawo mata giyar ya nufa, ya tuhume sa akan wace wa ya ce ya bashi ya kai mata ya kawo mata. Ya tabbatar masa da lallai ita ɗin ce ya kawo mata. Kansa ne ya kuma ɗaurewa can, muddin dai wannan gyar ta sha, ba za ta taɓa iya barin gurin ba tare da ta ja mota ba. Wayarsa ya cire, lalubo lambar mom, kiransa kira kusan sau uku amma bai picking ba. Tsaki kawai yake ya ja a ransa, duk ta jagula masa lissafi. Yana jin kishin a ce wani ne ya ɗauke ta Fanan ɗinsa. In akwai hakan ya tabbata, ba zai taɓa ƙyale kowaye ba. Duk da haka ransa yana son ya ɗan rage zafi da ko wata 'yar bebin ce, amma hakan ya yanke shawarar zuwa gida ya duba Fanan. Duk da bai wani yadda za ta iya mayar da kanta gida ba. Yana shirin tayar da mota kiran wayar mom ya shigo. Da hanzari ya yi picking, ya riga ta magana, "Fanar fa ta dawo gida?" "Ta dawo, me ya faru?" Ta ba shi amsa haɗe da jefo masa tambaya ita ma. Wata wawiyar ajiyar zuciya ya sauke yana busar da iska mai zafi kafin ya ce, "Shikenan kawai mom, sai da safe." Saurin dakatar da shi ta da cewa, "Kar ka sake ka kashe waya, baka da haƙuri Samir. Ita gaggawa da kake gani gaba ɗayanta daga shaiɗan take. Abinda mallakinka za ta zama meye na damun kanka kuma?" Allah ba abin da nake tunani ba, abin da yake tunani ba ne mommy. Zan dai shigo da safe za mu yi magana." Kit ya kashe wayar ba tare da ya jira me za ta ce ba. Ya bi bayan wata babe da ta wuce tana karkaɗa jiki, duk ta ɗaga masa hankali. Dama abinka da wanda yake kusa. Washe gari har kusan 12 na rana tana barci, bata san inda kanta yake ba. Mom da Dad kuma ba su bi ta kanta ba don sun san In ta shawo irin haka take zama ta yi ta bacci na babu dalili. A hankuli take buɗe idanuwanta da take jin su mata nauyi sosai. Kanta yi mata wani irin dum. Aƙalla ta kai kusan minti 20 a kwance ba tare da ta motsa ba, tana searching ɗin abin da ya faru da ita. Ita kaɗai ta san ta tafi lu za ta faɗi, kuma ba ta ji ta faɗi ba. To waye ya tare ta? Waye kuma ya kawo ta gida? Bata da mai bata wannan amsoshin. Na shiga uku, kar dai Samir ya samu biyan buƙatarsa a gurina. Wani ɓacin rai na zuciya ya jefo mata wannan tambayar, yayin da ɗaya ɓarin zuciyar kuma ya kwantar mata da hankali da amsar, kai, ba haka ba ne, ai da zan ji wani sauyi kuma a jikina. A hankula ta yunƙura ta miƙe. Wani ƙamshi ne mai daɗi ya dabaibaye hancin ta. Shinshina jikinta ta ringa yi da hannuwanta, gaba ɗaya ƙamshi suke. Ni 'yan yatsunta ina samo wannan ƙamshin? Ni ko ina na samo wannan ƙamshin mai daɗin ƙamshi wanda ban taɓa jin irinsa ba? Ta jefa a kanta tambayar wannan. To sai dai kuma ba ta da mai bata wannan amsar, shi yasa ta bar wa kanta kawai, ƙila ko kawai ta ji ne. Ba ta dami ba da sanin amsar. Hakan yasa ta yanke shawarar tambayar mai gadi wane ya dawo da ita gida. Daga haka ta tashi gaba ɗaya ta shige toilet. A gurguje ta yi wanka, ta yi brush haɗi da ɗauro alwala, saboda tana sano da tunawar da ta yi ba ta yi sallah asuba ba. Gashi tana da case ɗin da za su shiga tun ƙarfe 10, gashi yanzu ta yi losing ɗinsa. Dalilin da yasa kenan jiya ta ƙi shan komai, amma sai da wancan mayen ya ɓata mata rai ta je ta sha ba tare da ta sani ba. A natse ta gabatar da sallar ta kafin ta shirya a gaggauce ta fito. Cikin shigar su ta lauyoyi da ta masifar yi mata kyau, yarinyar ta ta kuma fitowa fili. Da a ce ba Dalha ba ne a nan gidan, Najeriya ne, to tabbas wani cewa zai kayan kawai ta saka, ba lauya ba ce. Duk da a nan ɗin ma akwai waɗanda suke mamakin tana cikin sakawa saurin ƙarasowa ta gaishe Dad ɗinta ya shigo. Sai saurin ƙarasowa tana gaishe ta haɗi da miƙo mata ragowar farar takarda. Mom ce ta ce na baki. Ta wuce kuma ba yau za ta dawo ba. Ta wuce Germany, ba yau za ta dawo ba. Kuma sannan direba yana zaune cikin sabuwar motar da aka kawo miki jiya, yana jiran ki. Katse ta tare da cewa, to shikenan, na gaya mata duk cikin yaren nasara. Ok Fanan, ta ce bayan ta amshi takardar ta bata key ɗin part ɗin nata ba sai ta yi mata bayani ba ita ta san me za ta yi mata ba. Ta nufi gurin sabuwar motar da ke ɗaukar mata ido, fara ƙal da ita sai sheƙi take. Katangar labari mai taɓa zuciya da sanyayar da jikin mai karatu. Zai yi wuya ka gama karanta shi ba tare da ka zubar da ƙwalla ba. Da daɗin daɗawa kuma littafin yana da shiga rai. Babban abin da ya kuma burge ni da littafin Katangar Marubuciya, ya yi bala'in kyau, kai da ka jin shi ka san labarin yayi. Tun kan ta ƙarasa jin jikin motar da ji ƙirjinta na bugawa da wani irin sauri-sauri wanda ba san dalilin jin hakan ba. Kafin ta ƙarasa aka buɗe mata ƙofar gidan baya, wanda alamu suka nuna kenan an hango tahowarta. Maimakon ta shiga gidan bayan, sai ta buɗe gaba ta zauna, saboda ita hakan sam baya tsarinta. Dalilin kenan da yasa ta zaɓi irin direban da take so, saboda duk yawancin direban da Dad yake kawo mata ƙazamai ne. Idan ta zauna gidan gaba gaba wari yayi ta damunta, ga su kuma ba musulmai ba. Warin dauɗa da warin jikinsu yake taruwa ya ba da wani irin wari mai wahalar shaƙa. Kamar yadda ba ta kalli gefen da yake ba, haka zalika shi ma ko gefen ta bai kalla ba. Ya fara ƙoƙarin tayar da motar. Dama already Abraman ya buɗe musu ƙaton gate ɗin gidan. Tana ƙoƙarin ta ce masa ya tsaya za ta yi wa Abraman magana, ta ga ya ja ya tsaya a daidai gurin da Abraman ɗin ke tsaye. Sai a lokacin ta juya ta kalle shi cike da mamaki, ta yaya aka yi san abin da ke ranta. Akan Tsagun fuskarsa idonta ya sauka. Tsaki ta ja a ranta tana faɗin, "Sam wannan tsagun bai kamaci kamilalliyar fuska irin wannan ba." Tsaki ta ɗan wannan yana ɗan ƙauye, ko me ya kawo shi Dalha oho Delhi oho. Can masu karatu da alamu dai Dad bai yi tunanin irin na Fanahan ba, ko da yake da fa lauya muke tafe. Tunaninta daban yake, kuma je zuwa da jin tsakin da ta ƙaro na biyu ne ya sa shi waigawa ya kalle ta. Saukar idanuwansa cikin nata ya haifar mata da wata muguwar faɗuwar gaba haɗi da jin sanyin yanayi a jikinta. Juyar da fuskar ta ta gefe haɗi da danne ƙirjinta da take jin bugawarsa sosai. A lokacin ta ji Abraham yana gaishe cikin yaren Indiyanci. Numfashin shi ta ɗan ja haɗi da amsa mishi kafin ta ƙaro masa tambayar da ke damunta ita ma cikin yaren da ya yi amfani da shi. Abraham, ni kuwa na ce jiya waye ya dawo da ni cikin dare? A gaskiya madam, ba bana ce ba, don a jiya ina toilet, fitowa ne kawai na ga motar ki a fake. Ni kaɗai abin ya mugun ɗaure mun kai ta yadda aka yi kika shigo cikin gidan bayan a rufe yake. Da hannu kawai ta yi masa alamu ya je. Ta riga ta sadakar da aljannu ne kawai suka ɗauko ta daga ita har motar tata suka kawo ta gida, kamar yadda suke mata yan kwanakin nan suka kawo ta ƙofar gida, sai gashi wannan har cikin gida suka shiga da ita cikin part ɗinta. Shi ma cikin bedroom ɗinta aka kwantar da ita akan gado. In ba aljannu ba, waye ya isa ya shigo cikin gidansu wanda yake da mugun tsaro na ƙa'ida ya shigar da ita ya kwantar da ita? Muryarsa ce mai taushi da ta dawo da ita daga tunanin da take. Ina muka na yi tunanin shi ma ka sani. Wani ƙila wani kalan smiling ya saki mai ɗan sauti. Ko kaɗan ba ta yi gigin juya ta kalle sa ba, sai dai ta ji sautin murmushin nasa. Shi ma idan kika bani damar hakan zan kai ki, sai dai kawai bana buƙatar zargi ya shiga tsakaninmu daga fara aiki na a yau. Tsaki ta ƙara yi. Bana son doguwar magana, tana bani ciwon kai, ni kuma bana son tsaki. Ya kawo ya kuma zaman maka dole ka koyi yadda ake sabo da shi, tunda har aiki za ka yi a ƙarƙashi na, domin shi ɗabi'ata ne. Ta faɗi hakan a zafafe kafin kuma ta ce, "Mu je court, mu je court." Bai ce komai ba sai hanyar da ya ɗauka yana sakin ɓoyayyen murmushi kafin ya ce, "Allah huci zuciyar shugabata, tun daga yau ma na fara koyon sabo da fitarsa daga bakinsa. Ina kuma fatan hakan ya zamo mini hanyar da zan cire shi daga bakinki gaba ɗaya, don ba ɗabi'a ce mai kyau ba." Wani tsaki ta kuma ja wanda ya fi dukkan wanda take sauti kafin ta fara warware takardar da take a hannunta, don ta ga alamun in ta biye sa dan ƙauyen nan ciwon kai zai bata. Kawai idan Dad ya dawo za ta sanar masa a canza mata shi. Ba komai takardar ta ƙunsa ba sai sanar mata da aka yi tafiya zuwa America, kuma zai ɗauki tsawon kwanaki kafin ya dawo. Zai iya kaiwa gab da bikinsu. Ya nuna mata tsananin kewarta da zai yi kafin ya dawo, don idan ya yi tafiya ko waya ba sa yi har sai ya dawo, kuma ta kasa sanin dalilinsa har ila yau. Har gara mom suna waya, amma sai dai mom ɗin ta kira ta, ita in ta kira bata zuwa. Kuma har yau ta kasa sanin dalilin su na ɓoye ta ainihin ƙasar da za su je. Ƙasa ɗaya suke zuwa, amma za su gaya mata ƙasa biyu mabambanta, wanda cikin biyu babu wacce suke zuwa. Duk wata hanya da za ta bi ta san me yasa suke ɓoye mata ƙasa da suke zuwa ta kasa sani. Hakan ma ba ta san ainihin da yasa suke ɓoye mata ba, zuwa suke gaba ɗaya su gaya mata. Jin tsayuwarsa ne ya sa ta numfasawa kafin ta fara yunƙurin fita daga motar. Cikin sanyin jiki wata matashiyar yarinya ce ke tsaye a bakin court ɗin, ba ta wuce shekara 13 ba, ta riga da ta gudu. Ta rungume, ta rugo da gudu ta rungume tana kuka har da ajiyar zuciya. "Yi haƙuri, yi haƙuri." Shine abin da Fanan ɗin ke jajjera mata. Tana shafa bayanta alamun rarrashi kafin muryar yarinya ya ratsa kunnenta. "Na ji tsoro sosai anty, har ina da kacan.
Yana dakacin shigowarki cikin lamarin rayuwata. Wallahi na yi tunanin wani abu ne ya same ki wanda zai sa na ƙi yafewa kaina har abada. Babu abin da ya same ni, Isha, gaya mini me ya faru. Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo mata kafin ta ce, "Anty, an kori ƙarar kuma sun sanar mini wannan ce dama ta ƙarshe, tun da ba ni da lauya da shaidu an rufe case ɗin gaba ɗaya. Yanzu haka ma shi mahaifinsa ya saka ya ƙasa ya bar ƙasar." Dafe kanta ta yi haɗi da ambaton "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mahaifiyarsa ce ke aiki a nan court ɗin. Nan ne ya zame mata gida saboda rashin asali har ta haifi Isha, wanda tun cikin tana ƙarami mahaifinta ya rasu. A nan court ɗin Isha ta buɗe ido, nan take wa kallon gidansu, take wa kallon tushen. Tana da shekaru 10 cif zuwa ya sarƙe mahaifiyarta ta rasu. A nan ta ci gaba da rayuwa ita kaɗai, tana aiki da mahaifiyarta take, kasancewar kyakkyawa ta ajin ƙarshe. Tun tana shekara 13 komai na budurci ya gama bayyana a jikinta. Hakan ne ya sa wani ɗan mai kuɗi ya yi amfani da rashin galihun ta yi mata fyaɗe kuma ya tsallake ta ya bar ta a bakin court ɗin. Ita kaɗai ita ta ɗauke ta kai ta asibiti har sai da ta ji sauƙi, ta ba ta labarin abin da ya faru, ita kuma ta yi mata alƙawarin ƙwatar mata da haƙƙinta. Hakan ya sa ta shigar da ƙarar ga kotu. Mahaifinsa kuma ya yi amfani da dukiyar da yake da ita ya samu lauya tantiri da ya dinga ɗebo shaidun ƙarya. Yau ita ce damar su ta ƙarshe idan ba su kawo shaidu ba. Hakan ya sa jajircewa sai da ta haɗo dukkan wata shaida, sai gashi ta bata damarta da hannunta ta karya alƙawarin da ta ɗaukar mata. Wannan shine karo na ba adadi da giya ke sanyawa ta faɗi a case, amma ba ta taɓa jin raɗaɗi da ɓacin rai irin na yau ba. Har ta ji giyar ma ta fita daga kanta sam saboda case ɗin ajiyan ta ƙwara cewa shan giyar, amma sai da Samir ya yi sanadiyar da ta sha. Me yasa, me yasa, me yasa ya mata haka? Wani zugi da tiriri take ji a zuciyarta, ga kuma tausayin Isha da ya dabaibaye ta. Muryar Barista Adiya ce ta dawo da ita daga tunanin da ta tafi. "Dama na gaya miki ba zan taɓa saken da za ki samu nasara a kaina ba. Hakan zalika wannan da za mu zauna yanzu ma mafi ala kawai ki juya ki gida." Ya kai ƙarshen maganar yana wata shegiyar dariya. Wani shegen murmushi Fanan ta saki tana mai kallon Isha ta ce, "Ki kuma bani."